Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga takaitattun labaran namu na yau Alhamis, tare da ni Aisha Isyaku Adam. 'Yan Najeriya na ci gaba da bayyana fargabarsu kan makomar kuɗaɗen mutane da suka ajiye a ƙananan bankuna da Babban Bankin Najeriya CBN ya ƙwace wa lasisi. A ranar Laraba ne CBN ya sanar da ƙwace lasisin ƙananan bankunan kasuwanci 46 a faɗin ƙasar, sakamakon abin da ya bayyana a matsayin rashin cika ƙa'idoji da aka shimfiɗa. Daga cikin bankuna 46 da aka ƙwacewa lasisi, 12 na jihar Kano da ke arewacin Najeriya. Matakin ya haifar da ruɗani da fargaba a tsakanin 'yan ƙasar, musamman waɗanda suka ajiye kuɗaɗe a waɗannan bankuna. A cikin wata sanarwar da Babban Bankin Najeriya ya fitar, ya ce ya ɗauki mataki ne bisa tanade-tanaden sashe na 12 da na 13 na dokar da ta tsara ayyukan cibiyoyin hada-hadar kuɗi. Babban bankin ya ce an ƙwace lasisin bankuna ne sakamakon rashin cika wasu muhimman ƙa'idoji gudanar da hada-hadar kuɗi da doka ta tanadar. CBN ya ƙara da cewa bisa tsarin doka, duk bankin da ya gaza cika waɗannan ƙa'idoji zai iya rasa lasisin gudanar da ayyukansa. Ku ci gaba da bin shafukanmu na Instagram, TikTok, Facebook da kuma YouTube.